Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna. In dai an jure dole za a zauna. In an zauna wata ran za a saba. In an saba wata ran sai a gyara. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure. A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Salamu alaikum.
Sannu, sannu, sannu. Inna an sha hanya.
An sha hanya.
Sannu. Kai, inna an sha rana.
To Malam Bala, haka gidan ya dawo kuma ya zauna ba kowa a cikin gidan?
Wallahi ba kowa a ciki. Ya tashi nan wata rana da safe sai aka fito shi da mai ɗakin. Aka fito da riƙe da jaka. Ni dai na gurgura su shiga mota. Sai da na ce masa to uwar gidan kuma fa? Sai ta yi da ni to ai saboda yawan laulayi da take yi ya kai ta gida ta zai ta zauna ta yi goyon ciki.
Watan jikin ne ya daɗin azanci.
Rainan ciki. To haka take a ba kamar laka. Ta kwanta can, ta kwanta can, wani lokacin sai shi zai leko ya ce ne ni zo ka je restaurant ka siyo mana abinci.
To ai ka gani abin da nake gaya wa Sule kenan. Ya ƙara aure. Daɗin mata biyu kenan. Yanzu da matansa biyu haka ta faru da wannan ta tafi gida. Ai ɗaya tana nan. A ce a watan azumi, watan Ramadan, sai ka fita ka so abincin da zaka ci da abin da zaka sau da abin da zaka yi buɗe baki. Ai akwai matsala.
Wallahi akwai.
A cikin wannan lokaci?
Matsala muna cikinta. Yau ɗin nan da kunu na sau. In ganni ga nan yanda nake ni na san yanda nake ji.
Watan azumin Ramadan? Eh? A ce watan azumi sai kamar Sule magidanci sai ya ɗauki kwano ya je ya so abincin da zai sahur, ya so abincin da zai buɗe baki, eh? Har da kai.
Da arzikinka.
Ha? Ta ya irin wannan za ta yiwu? Wannan ai ba daidai ba ne.
In mu talakawa mun zauna da mace kamar idan Vespa ba laifi. Amma ƙiri-ƙiri yau ɗin nan sai da kunu na sauro. Wallahi sai da kunu na sauro. Abin ba daɗi. Amma duk da haka dai ai na ga kwana biyu gon Allah yadda yi wataƙila abin nan ai.
Gaskiya ban ji daɗin
Ina jin ai da yake kwanan nan na ga wannan ta zo masa gaisuwa. Wataƙila yanayin kallon da na ga sane wataƙila a daidaita.
Wace ce? Alaikum assalam.
Yalla wai.
Ah.
Ina?
Sule.
Barka da fitowa.
Lafiya ƙalau.
Ya hanya?
Lafiya lau.
Kai ina an sha hanya.
Na zo.
An sha hanya.
Na shigo yanzu, shigowa ta kenan. Sauri kake ne haka na ga?
Eh, wallahi wasu ne suka kira ni, dama sun siyi kaya a wajena. To za mu je store in ba su yau. Sai suka fito suke kira na suka ce suna jira, shi nake saurin in je in Same su.
To, shine zaka wuce ofis ɗin?
Eh, zan je.
To, akwai magana abinci, ya magana abinci?
A to inna, tunda kin zo ai alhamdulillah, ni da na gani ki yanzu farin ciki nake, na san yau dai yunwan nan ta ba sai na je restaurant zan ci abinci ba.
To, wannan babu matsala, zan shiga. Menene kuke da shi a kicin ɗin da ka sani, wanne ne babu? Akwai su dankali, su abubuwan?
Eh, kamar akwai dai doya na gani.
In babu ka so mana dankali.
Ina jin akwai dankali.
To, ka to mana da ɗanyen kifi.
To shi.
Da ɗan abin da ka san babu, ɗan kayan marmari da Allah ka to mana da shi.
Kaga za mu yi sha ruwa mai kyau yau.
Man bala mu je ko? Ka mun gate ko?
Wallahi.
Sai ka dawo.
Da kunu na yi sau.
Malam Bala, Malam Bala gurin abinci, shi dai magana abinci, magana abinci. A'a. A'a. Subhanallah. To.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Malam Bala. Na ce ɗazu na ji za ka faɗa min wata magana, ka ce wata ta zo, ko wace ce ta zo, ka buɗi baki za ka faɗa sai Sule ya fito, sai na ga ka gintse bakinka ka yi shiru. Kun fita, wace ce wannan?
An yi haka. To ai matsalar ne inna ke ni da ke muka yi cewa a riƙa riƙe sirri, ko ba haka ba? To kuma cikin ikon Allah wajen fitan nan tasa dai aka ja mun kunne cewar wannan abu dai ya zama sirri. Na ce to in sirri ne gaskiya ne a bashi a sirrin.
Sule ba zai ji wannan labarin ba, kuma idan Sule ma ya ji, ai ni na haifi Sule ba Sule ba ne ya haife ni. Saboda haka idan na gindaya doka na ce ga abin da za a yi, Sule ya isa ya karya doka ko ya ce zai yi ko ba zai yi ba? Bai isa ba. Saboda haka magana ce muke ne da kai. Ba ni labari Malam Bala.
To magana ce dai wallahi inna, kin san ke kika ce sirri ko ba haka ba? Kika ce a riƙa riƙe sirri, a koyi riƙe sirri.
Na san na faɗa haka, amma ni da kai yanzu ai tun da ka ga na kirawo ka, ai kai nawa ne.
Haka ne.
Kuma baka san kyakkyawan abin da na shirya maka ba.
Eh.
Malam Bala.
Ƙwarai kuwa.
Ni da kai yanzu abin da nake so kai dai ka bar labari, daga baya zan maka albishir abin da za ka samu. Ina jin ka, kar ka samu matsala. Ba komai.
Haka ne.
Ai ba zan gaya wa Sule, me zan wa Sulen to?
Haka ne. Ina ya Allah babu ya Allah. Kin san rayuwa. To dai cikin ikon Allah ni ne Sila. Ni ne Sila.
Allah sarki.
Kwatsam sai muka gamu da Saratu. Saratu tsohuwar mata mai gida.
Saratu je, Saratu je.
Sai muka gamu da ita a gurin Gwadabe mai kayan miya.
To.
Saratu na ga hankali, yarinya an yi hankali. Billahi da sai Saratu ta tsuguna ta gaishe ni, ikon Allah.
A ƙasa.
Haƙar na ce lallai duniya ta biyu.
Lallai. Ikon Allah.
Muka gaisa da Saratu. Na ce kina lafiya lafiya ina Sile? Na ce to ko an kwantsa ma wasu mutuwa. Na ce uwar gidan Sile ta rasu. Ta jinjina ƙawarta. Mutuniyar kirki. Sai ta ce min to in haka ne kaga ai yana da kyau Malam Bala in samu lokaci in zo in wasu da gaisuwa. Na ce eh ƙwarai kuwa yarinya kin yi tunani. Amma zan duba lokacin da ya fi dacewa sai mai kwal. To muka yi kwal da ita, na ce mata ai mai gida ya kai uwar gidansa abin nan goyon ciki. Don haka ranar tun kan ya fita ai ƙoƙari ki zo ku gaisa. Tun da kin san mu addini ya ce mu riƙa sada alheri.
Gashi ko kayi ma.
To.
Kayi.
Na ce zo ku gaisa. To ta zo nan ta gaishe shi ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, tana kiran ta tuba.
Allahu
Na ce to ai tun da haka ne yarinya ta tuba, lahu a gare ka kamar da ita. Wallahi ta zo ta yi jezanta masa mutuwan nan, ta yi gaisuwa yarinyar nan ta nuna nadamar ta a fili. Wallahi na tausaya mata.
Ikon Allah.
To kuma cikin ikon Allah shi ma dai sai muka ga kamar ya karɓi abin dan ranar shi ya kai ta gida.
To Allah ya zaba masa abin da ya fi alkhairi.
Amin, amin.
Idan ita ce alkhairi a tar da shi, to Allah ya zaba masa.
To kin ji ma abu ya zo gidan sarki. Ai duk shi tsoron da yake wa kake ji magana.
A'a, me ai.
To kin ga cikin ikon Allah ba ni dai masa abin nan din na gaya miki.
A'a to shikenan Malam Bala, kai ƙoƙari.
To. Eh.
To kaga yanzu abin da nake so da kai, kaga baka da wata matsala. Albashinka da yake baka zan sa ya ƙara maka.
To saboda wannan sada abun alheri.
In Allah ya yarda zan sa ya ƙara maka albashi, yanzu baka da wata matsala.
Godiya nake.
Eh.
Godiya nake.
Ka san an ce mai uwa a gindin murhu bai cin tuwo, bai cin tuwo lami.
Allah ya ƙara girma. Allah ya ƙara girma.
To yanzu sai abin da ya gaba. Ka yi ƙoƙari ka sada zumunci kuma ka yi abin da Allah ya
Allah ya ƙara girma. Saboda zama shi kaɗan ba daɗi.
Ba babu.
Allah ya ce ku yi biyu biyu ko ku yi uku ko ku yi huɗu.
Gaskiya ne.
To duk wanda yake da hali, in ba irinmu da Allah ya zaɓa mana muna gadi ba, shine ba yadda zan yi fa na zauna da tabawa.
Allah.
To ya zan yi? Amma dai shi ya yi ƙoƙari, billahi lazi ya cike ya rufe ƙofa.
To ba komai. Ba komai insha Allah.
Ƙwarai To godiya nake.
Ba matsala. Eh, ba matsala.
Wallahi na gode.
Ba zai ji labari ba.
Dama shi horon da yake ta yi kenan.
Eh, ba damuwa.
To kin gama ashe abu duk ya sauƙi.
Ba komai, Malam Bala.
Eh, tun da dai miki bayani, alhamdulillah.
To madalla.
Eh, to a huta lafiya.
Madalla.
Allah ya ƙara girma.
Amin amin. Amin. Sule kenan.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Salamu alaikum. Ina?
Da gurin Saratin kake?
Ina laifin Saratu kuma?
Da mana. Ai na ji duk abin da ya faru. Abin da ya sa na mare ka, na yi maka haka saboda ka shiga hankalinka. Ka shiga hankalinka Sule, dan na fuskanta baka da hankali, baka da tunani. Abin da ka sa a gaba kake so shi kake so ka yi. Abin da ra'ayinka ya raya maka shi kake so ka yi, kai abin da kake so shi kake so ka yi. Yanzu in ban da shashanci da wawanci, me haɗa ka da Saratu? Eh? Me haɗa ka da Saratu?
Na zuwa ta yi man Bala ne ya ce mata wai an mun mutuwa sun haɗa a wajen cefane.
Eh?
Ta zo ta yi min ta'aziyya. Na ga hanyar da za ta bi nan hanyar ni ma zan bi. Na rage mata hanya.
To kai ka kawo ta? Daga in ta zo ta maka gaisuwa kai ka kawo ta? In ba dai kana da ra'ayi ba? Eh? Duk abin da Saratu ta aikata a gidan nan Sule, har ka manta? Shine haka kake ƙoƙarin ka shige mata karke nema ka dawo da ita kenan? Eh? Kana so ka aikata abu na biyu saboda kaga kayi na Lela, da ƙarshe na zo na haƙura saboda abin da ya sa na haƙura saboda Lela ba wani laifi ne da ita ba. Laifinta kaɗan ne, kuma ita wannan Saratin ita ta tunzura ta ta yi, kuma aka zo da ƙarshe na ji abin alkhairi yarinyar nan ta samu ƙaruwa na haƙura. Shine yanzu shine wannan ya wuce ba Lelan ta rasu, shine yanzu kake so ka maimaita ni na biyu. To ka kiyaye ni, ka kiyaye ni, ka mai da hankalinka. Za mu sa ƙafa wando ɗaya da kai Sule. Na fuskanta baka san inda kanka yake maka ciwo ba. Ka kiyaye ni. Baka san ni ba ko? Baka sani ba saboda kaga ina maka shiru shiru ina ƙyale ka ko? Saboda ni mace ce ba mahaifinka, shi yasa zaka ce zaka yi maka, to baka yi sabo wallahi. Ni na haife ka ba kai ka haife ni ba. Ƙara ji ka nemi mata magana Saratu, ƙara jin wata Saratu ta zo nan. Ko baka ji ni ba? Sha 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 wawa wanda bai san da yake masa ciwo ba. Kuma bari ka jin gaya maka. Malam Bala da ya gaya mu, ba na yi maka ba ne dan ka je ka samu Malam Bala ka tsitsiye shi. Ba inda Malam Bala za shi. Malam Bala na nan daram. Idan na ji kayi mashi magana ko kayi wani hukunci akan shi ba tare da wanda ni na sani ba na sai na saba maka wallahi. Ko a fuska kar ka nuna mishi. Ko a fuska ko da sunan wasa kar ka nuna mishi. Idan ka sake aikata na biyu, na rantse maka sai in ka sake aikata na biyu irin wannan ka mai da Saratu ban sani ba, zan bala in saba maka sai na ci maka mutunci fiye da tunaninka. Baka sani ba kenan har yau. Sha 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 mara hankali. Sakarai wanda bai san da ciwon kansa yake masa ciwo ba, abin da ya so aikata sai aikata, duk abin da ake gaya maka baka ji. Ka sake min magana Saratu ka ga yadda zan yi da kai. Wawa kawai.
Duk yadda muka yi da Malam Bala sai da ya sa inna ta mare ni.
A gidan nan akwai damuwar Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Sule, tunda Allah ya sa ka dawo da hankalinka, ka dawo da natsuwarka. Yanzu kana son ka ƙara aure tunda ka ji daɗin zama da mata biyu, ko ba haka ba ne? So kana so ka ƙara aure yanzu. To in kana so ka ƙara aure, amma ban da Saratu. Gaskiya, bari in gaya maka, ban da Saratu. Ba ta a cikin lissafi, ba ta a cikin magana. Ka nemi yadda za ka aura mai hankali, mai natsuwa, ka aurenka. Idan kuma ba za ka iya ba, ni ina da 'yar aminiyata mai hankali, mai natsuwa da na ga duk da dai na ce na daina shiga harkar aurenka, ka nema da kanka ka yi saboda matsalolin da aka samu a baya. Amma ni ba zan zira ido in bari ka dawo da Saratu ba, in dai akan magana Saratu ne to ban yadda ba. Gara ka nemo maka, in kun daidaita ta yi maka ka gaya min, idan ba ta yi ba maka ba ma zan sake nemo wata mai hankali, amma ban da Saratu, ina gaya maka.
Innata, Saratu fa babu wani alaƙa tsakanina da ita. Zuwa ta yi ta yi min ta'aziyya, da ta zo ta yi min ta'aziyya za ta fita, ta ce min za ta tafi. Sai na ga ta fita daga gidan nan tunda an san mata gidan nan ba ta nan, sai na ce ta jira ni a wajen mota. Muka shiga mota cikin sirri, na ɗauke ta na fita, na je na ajiye ta a unguwarsu na tafi.
To me dan ta zo? Ai kowa da ya san matarka ce auren ta ya mutu ta fita, kuma an san an maka rashi, ta zo yi maka gaisuwa. Kuma ni wannan gaisuwa da ta zo ban yarda da ita ba. Ka gani, da sai ta yi maka a can, ko ta bugo maka waya ma ta yi maka gaisuwa, ko kuma duk inda take ma ta yi wa Laila addu'a, ai Aminiya ta ce, Allah sai ya karɓa. Ko kuma ta je can gidansu ta yi musu. In ka ga kare na sansana takalmi, ɗauka zai yi. Har kana cewa wai ta zo ta baka haƙuri ne, ta roƙe ka gafara, ta yi menene menene, ai ka ce ka yafe mata. To daga yafiya sai me? Sai kuma ai maganan zan dawo da ke? Kai Sule, ba da ni ba. Kana ji na da kyau? Ka nemi aure, ko kuma ni ka je gurin 'yar aminiyata ka nema ka aura. In kun daidaita yayi, idan ba ta yi maka ba dole ka nemi wata, ko ka gaya min cewa ba ta yi maka ba ni nema maka wata. Kana ji na da kyau? Ban da Saratu. Da na yi alkawarin cewa ni ba zan shiga maganar ka na aure ba, nemo maka wata, saboda matsatsalun da aka samu a baya. Amma tun da maganar Saratun nan ta dawo ana wani kumbiya kumbiya, to ni ba zan ɗauki haka ba. Akwai 'yar aminiyata. Ta gama makaranta, ta gama digirin, ta gama komai, ta ma fara aiki. Kaga in Allah ya sa kuka daidaita zan ji daɗi, saboda yarinya ce mai hankali, mai natsuwa, haka gidansu ma masu natsuwa ne da hankali. Ka je ka ganta ku daidaita kanku. Idan ta yi maka ka gaya min ta yi maka, idan ba ta yi ba ni in naka zan sake nemo maka wata, ko kuma kai ka je ka nema da kanka, ka nemi gidan masu hankali da natsuwa ka nema ka aura. Amma ban da magana Saratu. Wannan yarinya idan ka aure ta tana aiki, ba irin 'yan matan nan da matar da zaka aura ba ce. A'a, magi na 20 in baka nan sai an jira ka zo ka kawo an siya. Gishiri in baka nan na 10 sai an da ana jiran ka. Mai sai a dafa farar shinkafa ana jiran ka, ba kuɗin mai sai an zo. A cikin rufin asiri sai ta yi a kurfa junan ku asiri. Ba wanda zaka rinka nemowa ba ne ana kwakushewa, kana nemowa ana kwakushewa. To Sassala, watan kai duk abin da Saratu ta aikata a rayuwarka kenan ka manta.
To, wai dama cewa ta yi ta zo ne ta nemi gafaran abubuwan da ta yi min a baya, na ce to ai na yafe mata.
Son uwar dawa ta so ka ta shanye ma hannu, ni ban yarda da wannan ba.
To shi ke.
Na dai gaya maka shine idan ba ta yi maka ba wannan kawai ka gaya min. Shine assignment ɗin da na baka.
To yayi.
Idan ba ta yi maka ba ka gaya min sai a canja wata.
To.
In kuma za ka nemo da kanka ka nemo ka ce ka nemo, amma ba labarin Saratu. Kawai shine.
Bari in shiga.
Yawwa.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai Da na mata.